Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So dan waye na farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar kararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun daura sabon bidiyo, YouTube za ta yi gaggawa sanar da kai. Mun gode. So dan uwa, kamar da kuka la title wannan bidiyon, zan nuna muku wata sabuwar hanya ce da ake samun kuɗi da ta online. So yan uwa, kamar da kuke kallo, wannan wani sabon platform ne wanda ake samun kuɗi da shi. So kuma sabon platform ne, new launch ne, yau yau aka yi launching nashi da nake muku wannan bidiyo din. So dan uwa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration, da yadda za ku yi deposit, da kuma yadda za ku yi recharging account, sorry, da yadda za ku yi withdrawal, kuma da yadda withdraw din yake shigowa. So dan uwa, ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. So abu da farko da za ka yi shine za ka duba a yadda za ka yi registration din shine, so da first za ka sa email ɗinka. Bayan ka zo, za ka sa number wayarka. So bayan ka sa number wayarka kuma, za ka sa password. Bayan ka sa password ɗinka kuma, za ka ƙara confirming password ɗinka. So bayan nan kuma za ka sa password daban na transaction password kenan, kamar nambobi ƙwaya shidda. So bayan ka yi haka, kana danna wannan alama ta sign in ɗin nan. Bayan ka danna alama ta sign in nan, directly zai kai ka zuwa cikin interface na application ɗin. So mu already mun riga mun yi register, so bara mu yi login. Ok, bayan ka zo nan wajen, bayan ka zo ka yi login kamar yadda kuke kallo, so wannan shine interface din application din. So bayan ka zo, abu na farko da zaka yi kawai shine, so abu na farko da zaka yi shine kawai zaka zo setting nan inda aka sa a daga ƙasa, zaka zo wajen da aka sa my ɗin nan. So bayan ka danna akan alama ta my ɗin nan, so zai buɗe ma fuska kamar haka. So bayan buɗe ma fuska kamar haka, idan kai register page, za su baka wato ainihin za su baka $15. So za ka yi amfani da wannan $15 din domin kai upgrading account naka. So yadda za ka yi shine, bayan ka zo da aka sa wallet, sai ka danna akan alama ta recharge ɗin nan. Bayan ka danna akan alama ta recharge, za su baka unique wallet address, wato ainihin sabon wallet address kenan na USDT TRC20. Ok, so za ka yi copying wallet address nan kamar yadda kuke kallo. So bayan ka yi copying successful kamar hakan nan, so sai ka je ka cikin exchanger da kake da wato ainihin USDT TRC20 a cikinta. So duba da Binance ba zai yi kai withdrawal less than 20 USD, wannan less than 10 USDT ba. So sai dai ka yi amfani da wata exchanger, misali kamar Trust Wallet, sai ka turo a wato ainihin $5 a cikin wannan platform din. So yanzu duk wanda ba shi da wata exchanger wanda zai je iya turo wannan 5 USDT din, so ya mun magana a da namba ta da take description na wannan bidiyon, ko kuma ya mun magana akan namba ta da take screen na wannan bidiyo din, domin na tura mai USDT, shi kuma sai ya tura mun naira. So insha Allah zan muku bidiyo yadda mutum zai iya sai da dalarsa. So kuma duk mai buƙata zai iya tambaya ta private akan wannan namba ta take screen na wannan bidiyon, ko kuma ya duba a description na wannan bidiyon. Kuma akwai link na WhatsApp group namu wanda mutum idan ya joining zai na samun update game da dukkan abubuwan da muke yi. Ok, so yanzu bara mu je mu turo wannan dala din. So bayan ka zo, sai ka fito ka zo zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. Misali, tunda Trust Wallet ne zaka iya amfani da ita, domin Binance ba zai yi ka tura a USDT kasa da 10 ba. So yanzu misali bara mu zo cikin Binance ɗinmu. So misali yanzu ga Binance ɗinmu, a sorry, ga Trust Wallet namu. Yanzu bara mu je mu tura waccan $5 ɗin. So yanzu misali gashi nan mun sa $5 kamar yadda kuke kallo. So bara mu tura kamar yadda kuke kallo yanzu. Ok, yana dan searching. So bara mu sa password ɗinmu domin mu yi tura wannan kuɗi ɗin. Ok, bayan ka tura kamar hakan nan, so gashi nan bara ya gama tafiya. Ka tabbatar sai da ya tafi a cikin exchange da ka tura wannan dala ɗin tukunna, sai ka turo musu wannan tukunna. Ka tabbatar, sai ka koma cikin site ɗin. So bayan ka tura kamar da kallo, sai ka dawo cikin site ɗin kamar haka. Ka tabbatar sai ka danna wannan alama ta submit ɗin nan. So bayan ka danna wannan alama ta submit ɗin, bara ya dan wuce ku gani. So ga yana cewa order submit whether review yy. So yanzu bara ya dan yi reviewing. So yanzu kun ga muna da $15 a nan wajen. So bara yanzu za ku kalli kuɗin ya koma 20. Ok, bara mu dan zo nan. So bara mu dan yi refresh site din. So kamar da kuke kallo, yanzu recharging namu ya riga ya hau. So bara mu koma a interface din application din domin ku gani. So yanzu idan kun kula daga saman nan, gashi nan wallet balance namu ya koma $20. Wow! So yanzu abin da zaka yi kawai shine sai ka dawo wajen membership ɗin nan. So bayan ka dawo wajen membership ɗin nan kamar yadda kuke kallo, so sai ka danna akan alama ta upgrade VIP2 ɗin nan. Kana danna shi, zai ce ma member upgrade successful. So sai ka ƙara dawowa wajen nan. Bayan ka siya level naka, ka yi deposit successful, sai ka ƙara dawowa wajen my. Idan ka dawo wajen my, za ka ga sun ɗauke wannan kuɗi din gabaki ɗaya.
So abin da zaka yi a nan wajen kawai shine sai ka zo wajen setting task ɗin nan. So bayan ka zo wajen setting task ɗin nan, abin da zaka yi kawai shine sai ka zo setting da aka sa VIP 1 ɗin nan. So bayan ka zo wajen VIP 1 ɗin nan, sai ka yi receiving order ɗinka. So za ka yi receiving order ƙwaya, wannan order ƙwaya ƙwaya ɗaya ne ina ga. So bayan ka yi receiving order ƙwaya ɗaya, so yadda ake yin order shine zaka danna akan wannan alama ta complete ɗin nan. Bayan ka danna akan alama ta complete ɗin nan, sai ka zo inda aka sa open video. So bayan ka zo inda aka sa open video, zai kai ka zuwa cikin YouTube naka. So sai ka dan yi haƙuri YouTube naka ta buɗe ma. Okay, a yanzu bara YouTube namu da ya buɗe mana. So bayan YouTube naka ya buɗe ma haka, zai yi play ma wani video. So abin da zaka kawai shine sai ka yi screenshot din wato ainihin inda suka kawo ka bidiyon da suka baka din. So bayan ka yi screenshot din bidiyon da suka baka kawai kamar yadda kuke kallo, so sai ka koma zuwa cikin site din naka. So bayan ka koma zuwa cikin site din kamar hakan nan, ok, bari a dan dawo mana. So sai ka danna wani alama ta submit ɗin nan. So sai ka danna alama ta submit. Bayan ka danna alama ta submit ɗin nan kamar yadda kuke kallo, so sai ka danna akan wani alama ta plus din. Bayan ka danna akan alama ta plus ɗin nan kamar yadda kuke kallo, zai kai ka cikin wato ainihin a cikin gallery na wayanka. So bayan ya kaka ya ce update wannan upload successful, so sai ka danna akan wani alama ta confirm ɗin nan. Bayan ka danna akan alama ta confirm kamar yadda kuke kallo, so yanzu mun riga mun wato ainihin mun riga mun gama task namu na yau. So kan kun ga mun samu, yanzu sai mu dawo wajen setting my. So idan mun dawo setting my, sai mu dan yi refreshing din site din. So bayan mun yi refreshing din site din kamar yadda kuke kallo, so bara su dan yi confirming order tamu, bara su yi confirming wato ainihin order tamu. So bara mu dan ƙara refreshing site din domin mu ga wannan kuɗi din ya hau kan wato ainihin balance namu. Okay. So kamar yadda kuke kallo, gashi sun sa mana 1.4 kamar yadda kuke kallo. So yanzu abin da za mu yi shine sai mu zo setting da aka sa wallet. So bayan mun zo setting da aka sa wallet, sai mu danna wannan alama ta withdraw din. Ok, bayan mun danna alama ta withdraw din, so ba mu wato ainihin settling na wallet address namu. So yanzu bara mu yi. So inda yake cewa mu sa wato ainihin wallet address namu. So yanzu bara mu je cikin exchanger mu da muke so mu turo wannan wato ainihin dalar nan. So yanzu bara ya dan buɗe mana mu gani wato ainihin USDT TRC20 ɗinmu. So bayan mun yi copy ɗinta, sai mu zo nan inda aka sa add withdrawal method ɗin nan. So bayan a nan wajen sai mu sa wato ainihin sai mu sa wallet address ɗin. Bayan mun sa wallet address ɗin, sai mu sa passport ɗinmu a nan wanda muka sa a yayin da muke register. So bayan mun sa shi kamar hakan nan, so ya ce mana successful change. So abin da za mu yi shine sai mu dan koma daga baya. So sai mu zo nan wajen, sai mu zo setting nan wajen. So bayan mun zo setting nan wajen, sai mu goge rubutun da suka ba mu a wajen nan din. So password namu za su ba mu a wajen, sai mu goge, sai mu sa amount, sai mu sa 1.4. Ok, bayan mun sa 1.4, sai mu ƙara zuwa nan wajen, sai mu goge abin da suka ƙara ba mu a nan wajen. Sai kuma mu sa password namu na transaction password wanda muka sa a yayin da muke register kenan. So bayan mun gama wannan, kawai sai mu danna wannan alama ta submit. Bayan mun danna alama ta submit, ga nan alama ta marking ne ya fito mana. So yanzu kawai sai mu dan jira withdrawal namu ya faɗo. So yanzu bara mu koma a wato ainihin inda aka sa my ɗin nan. So bayan mun zo, za ku ga sun ɗauke wannan wato ainihin USDT balance namun nan. So kamar da kuke kallo, gashi sun ɗauke. So yanzu bara mu zo setting inda aka sa withdrawal record ɗin nan. So bayan mun zo, yanzu suna moderating wato ainihin withdrawal din. So bara mu dan jira withdrawal din ya shigo. Wow, kamar yadda kuke kallo, gashi sun ce withdrawal successful. So yanzu bara mu koma cikin exchanger mu da muka turo wato ainihin wannan dala din, bara mu je mu ga eh lallai ta shigo ne ko kuma a'a. So bara mu dan je exchanger mu gani. So wow, masha Allah. So wato ainihin USDT ta shigo. So kamar da kuke kallo, gashi nan. So ta wannan hanyar, idan kai amfani da wannan a platform din, idan kai depositing $5, so duk rana zaka na samun 1.4. So 1.4, idan kai task nan kamar na rana wato ainihin huɗu, so uwar kuɗin ka ta da har da ma yan wasu riba. So the remaining days ne zaka ci gaba da samu har a ce ga ranar da platform suka tashi. So duka dai anan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta danna mana alaman subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura latest update, YouTube za su sanar da ku. So kar ku manta, zan ajiye muku a wato ainihin akwai namba ta a description na wannan bidiyon, kuma akwai ta a screen na wannan bidiyon, yadda za ku yi contacting nawa domin neman wani ƙarin bayani ko wata tambaya. To mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.